Baya Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa shine mutumin da yake jefe akan hanya, ba shi da ɗakin kwana, ba shi da gidan zama, kullum yana raɓe-raɓe, ba shi da galihu, shine ake nufi da miskinan za mataraba, in ji Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Qala subhanahu wa ta'ala: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Kuma ku yi taimakekeniya tsakaninku akan bin Allah da tsare dokokinsa, kar ku yi taimakekeniya a wurin saƙo da ƙetare iyaka. Ku ji tsoron Allah, lalle Allah mai tsananin azaba ne ga mai saba masa. Suratul Ma'ida aya ta 2. Wa Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: ma amana man bata shab'ana wa jaruhu ja'iun ila janbihi wa huwa ya'lam. Rawahu Tabarani wal Bazzar bi isnadin hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum bai yi imani ba. Wane ne? Wanda ya kwana a ƙoshe amma makwabcinsa ya kwana da yunwa a kusa da shi kuma yana sane. Kaga ta yiwu makwabci ya kwana da yunwa baka sani ba. To wanda ake maganar, wanda ya san makwabcinsa ba shi da abinci, shi ko ya kwana a ƙoshe kuma yana da abin da zai iya baiwa makwabcin ya ƙi bashi kuma ya sani, wannan ba shi da imani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ma amana bi, ban karanta ko ma amana bi man bata shab'an wa jaruhu jai'un ila janbihi wa huwa ya'lam. Jazakumullahu khairan. Innal muslima akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Fa kaifa tatahaqqaqu hadhihi al-ukhuwa? Ta yaya wannan yan uwantaka za ta tabbata? Idza kana ahaduhuma ghaniyan wal akharu faqira, idan ɗaya mawadaci ne ɗaya fakiri ne, wala misa'id al ghaniyu al faqira, mawadacin bai taimaki fakirin ba, ina yan uwantaka? Qala Allah ta'ala: wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah subhanahu wa ta'ala ce wal mu'minu, akwai wawu, wal mu'minuna wal mu'minat, muminai maza da muminai mata, sashen su majibintan sashe ne, suna umarni da kyawawan ayyuka, suna hani daga aikata miyagun ayyuka. Suratul Tauba aya ta 71. Qala sallallahu alaihi wa sallam: al muslimuna tatakafa'u dima'uhum. Su musulmi duk inda suke jinainansu daidai suke. Ta ina? A wurin kisasi, a wurin diya, da mai wadata da sarki da malami da fakiri da jahili da kowa, in dai aka zo maganan diya ko aka zo maganar haddi, to daidai ne. Idan babban mutum maɗaukaki ya kashe jariri ɗan wanda ya fi kowa talauci da ƙasƙanci a ganin mutane, shi ma za a kashe shi. Saboda me? Saboda duk ɗaya ake, ran ake dubawa kawai. Saboda haka ta takafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum. Kuma su musulmi mafi ƙasansu zai tafi da alƙawarinsu. Ma'ana kamar da shek yake yi, zai tura ga misali dai gani anan, mala ya tura adnahum, gani ina karatu anan, kuma malam ya ce a saurare ni. Kaga ai aiki ne da wannan hadisi. In aka tura ƙarami, to ya ɗauki nauyin duk abin da aka sa shi ya yi, kuma duk alƙawuran da ya ɗauko na kowa da kowa ne. Allah taimake mu. Wa yujiru alaihim aqsahum, sannan wanda yake mafi nisa a gida ko a wurin zama, to zai iya kariya ga musulmi na ƙarshen duniya ta gabas, musulmin ƙarshen duniya ta yamma, musulmin ƙarshen duniya ta gabas. Idan ya samu dama yadda zai yi kariya ga musulunci ko ga wancan musulmi, to yayi. Shi yasa kullum malam yakan ce mu yi addu'a ga Saudiya, nan ne alƙiblar mu, muna nan suna can, amma malam kullum yakan ce mu yi musu addu'a. Saboda me? Saboda idan suka samu matsala, mun samu matsala. Allah kiyaye mu. Sai ya ce wahum yadun ala man siwahum, su musulmi hannu ɗaya ne akan wanda ba su ba. Ma'ana duk da yawansu ko miliyan nawa ne.
Ko tiriliyon nawa ne musulmi, to abu ɗaya ne, hannunsu ɗaya ne idan an zo ana magana da wanda ba musulmi ba. Ma'ana wajibi ne ashe musulmin su haɗa kai, ya zama suna magana da murya guda. Wa yasa na'am wa yaruddu mushidduhum ala mud'ifihim, kuma wanda yake mai tsanani mai ƙarfi shi ma zai taimaki wanda yake mai raunin cikinsu. Wa mutasarrihim ala qa'idihim, wanda ya jagoranci tawaga sariya da wanda rauni ya hana shi zuwa, duk suna tare a lada. Wala yuqtalu mu'minun bi kafirin, ba a kashe mumini don ya kashe kafiri. Wala zu'adin fi adihi, kuma ba a kashe kafirin amana matuƙar yana tsare da wannan amanar da aka yi da shi. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ahmad. Tarihul Islami ala ta'awuni bainan nas, musulunci ya kwadaitar akan taimako tsakanin mutane. Innal insana khuliqa da'ifa wa huwa yahtaju fi hayatihi ma'a ghairihi ila ta'awun. Musulmi ko mutum gaba ɗaya an halice shi da rauni, saboda haka yana neman taimako a gun ɗan uwansa. Hadha wadihun, wadihun ne ba wadihun ba, wadihun, wannan a fili yake fi hayatihi, a rayuwar ɗan adam. Fal insanu yahtaju liman yazra'u, mutum yana neman wa zai shuka masa abinci don ya ci abinci. Wa man yasna'u lahu alat, wa zai kera masa kayan aiki irin makirfon ɗin nan da loudspeaker nan a yi ta ko ina a ji, ga fanka ga kaza, kowa na buƙatar wannan. Wa man yabi'u lahu, kana buƙatar wa zai sayar maka abu kaza, kai kana da kuɗi baka iya ba, dole ka saya. Wa man yashtari minhu, musulmi yana neman wa zai sai kayana, na yi noma, na noma kaza da kaza da kaza, ina so in sayar, ko na sana'anta kaza da kaza, ina so in sayar, kana neman mai saya. Wa yahtaju ila al-amni was-silm, mutum musulmi yana buƙatar, ko kowane irin mutum yana buƙatar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Fala budda min wujudi rijalil amni, to dole ne babu makawa sai an samo mazan tsaro, ɓangaren soja, 'yan sanda da sauransu. Warrijalu yahtaju ila musa'adati zawjatihi, ko warrajulu yahtaju ila musa'adati zawjatihi, miji yana buƙatar taimakon matarsa. Wazaujatu tahtaju ila musa'adati zawjiha, matar ma tana buƙatar taimakon mijinta. Wa kullun nasi mutajun ila ba'd, dukkan mutane suna buƙatar taimakon junansu. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala: hayatu bani Adam wa aishuhum fi dunya la tatimmu illa bi mu'awanati ba'dihim li ba'din fil aqwali wal af'al. A Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce rayuwar ɗan adam a wannan duniya ba ta cika sai da taimakon junansu ko sashensu da sashe, fil aqwali wal af'al. Kana buƙatar lawyer don me? Ka shari'a ta kama kada ba za ka iya zuwa ka tsaya a gaban alkali ba. Musulunci ya yadda ka ɗauki wanda zai magana a madadinka fil aqwali, kana neman taimakonsa. Haka kana neman taimako a lokacin da kake so ka yi wani jawabi amma ba za ka iya da kyau ba, ka sa wani ya yi, ka nemi taimako na magana. Wal af'al, haka ayyuka ma. Wal amru kadhalika fi janib ad-dini, falam yaqum nabiyyun min al-anbiya illa bid-da'wa, من الأنبياء بالدعوة إلا احتاج إلى من يعينه على تحقيق التوحيد وقمع الشرك. Ba wani annabi daga cikin annabawa da ya tsaya ya yi kira face yana buƙatar mai taimako da zai taimake shi ya tabbatar da tauhidi ya kuma ruguza shirka. Qala Allah ta'ala: wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir. Da yawa daga cikin annabawa sun yi yaƙi kuma mataimaka da yawa sun taimake su. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba su yi rauni ba da abin da ya same su don daga kalmar Allah. Wa ma da'ufu, ba su yi sake rauni ba. Wa mastakanu, ba su yi saranda ba. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Suratu Ali Imran, ala ta 146. Wa fi sahihi Muslim ibn Abbas radiyallahu an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: ma min nabiyyin ba'athahu Allah fi ummatin.
Qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashabun ya'khudhuna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amrihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani annabi daga cikin annabawa kafin ni face ya kasance yana da mataimaka da kuma abokai suna riko da sunnarsa kuma suna koyi da umarninsa. Inna ta'awuna qimatun ijtima'iyyatun azima, lalle taimakon juna abu ne mai tsayawa da kafarsa a taruwar jama'a. Wa huwa sirrun najahi fi kulli ummatin min al-umam, shine sirri na cin nasara. In dai ana taimakon juna to akwai nasara. Fa bitta'awuni tahassulul ummatu ala ghayatiha, idan al'umma tana buƙata ta kai gaci to ta riƙa taimakon juna, wa hadafaha da kuma manufarta, wa ya'ishul mujtama'u fi rakha'in wa sa'adatin. Idan ana taimakon juna al'umma za ta rayu a cikin wadata da kuma jin daɗi. Wa bihi tasudul mahabbatu wal ulfa, da taimakon juna ne soyayya za ta yi jagoranci da kuma sabawa da juna. Wa bitta'awuni ta takataful ummatu, da taimako ne wato al'umma take yin takatufi, ma'ana da kafaɗar wannan da kafaɗar wannan, katifu kenan, za su haɗu su yi sahu guda akan manufa guda da magana guda da ƙauli guda. Wata kifu fi wajhil aduwi bi ƙaulin wahidin wa amalin wahidin wa amrin wahid. Kuma da nan ne idan an samu taimakon juna al'umma za ta tsaya a gaban abokin gaba, su yi aiki guda ɗaya, umarni guda ɗaya, kamar yadda alhamdulillahi rabbil alamin wannan ƙungiya take tafiya bisa jagorancin mu'assisinta da farko, sannan bayansa khalifansa gashi nan, ku zo a yi kaza a zo, mu je wuri kaza a zo, a yi kaza a yi. Allah ya ba mu ikon ci gaba da bin wannan umarni. Sai ya ce wan nasr wal fawzu halifuhum ma damu fi imtithal al amri alladhi yasduru min jihatin wahida. Nasara da samun babban rabo shine mai yi wa al'umma ƙawance matuƙar sun bi umarni ɗaya wanda ya gangaro daga mutum ɗaya. Don me ba a shugaba biyu? A ƙasar nan an taɓa yin wani zamani wanda wani ya rantsar da kansa ya ce shi ma shugaban ƙasa ne, amma sai ya ɓuya. Don akwai a lokacin akwai shugaba da ya rantsar da kansa ya ɓuya, aka neme shi aka rasa. Kaga ya karyata kansa kenan. Saboda haka ba a yin shugaba biyu. Qala rasulu sallallahu alaihi wasallama yadullahi ma'al jama'a, taimakon Allah yana tare da haɗuwar kan jama'a. Wa qala sallallahu alaihi wasallam almu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dhum ba'dha. Mumini da mumini kamar gini ne, sashen suna ƙarfafa sashe. Idan aka ɗauko bulok guda ɗaya aka zo aka ajiye shi, ba a sa masa wani a gefensa ba, wannan bulok za a yi zuwa ɗauke shi. Amma lokacin da aka sa masa wani ta ɓangarensa ta dama, aka sa wani ta hagu, aka ɗauko aka ƙara wani a kansa, to wannan bulok ya samu ƙarfi, ba mai iya cire sai dai ka ɓata su duka. Saboda haka haɗuwar musulmi da kuma haɗin kansu shine nasarar rayuwarsu. Anwa'u ta'awun bainan nas. To ta'awuni tsakanin mutane yana nan nau'i nau'i. Inna litta'awuni ab'adan kathira, wa huwa kama zakarna yadkhulu fi jami'i majalat al-hayat al-insan min bidayatihi ko min bidayati hayatihi ila nihayatiha. Qala Allah ta'ala wa ta'awanu 'ala al-birri wat taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal udwan. Suratul Ma'ida aya ta 2. Wal birru ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-a'mal adh-dhahira wal batina. Abinda Allah yake so ayyuka na fili da na ɓoye shine birru. Min huquqillahi ta'ala wa huquqil adamiyyin, haƙoƙin Allah da haƙoƙin 'yan adam. Qala alaihi salatu wassalam albirru husnul khuluqi wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Abinda ake cewa birru shine wato bin Allah. Abinda ake cewa zunubi shine abin da yayi maka ƙeƙayi a zuci kuma kaki wato wani ya tsinkaye shi, wannan shine ithmu. Wal amru bi ta'awuni alal birri wat taqwa amun yadkhulu fi jawanib al hayati al mukhtalifa.
Umarni da taimako ya shiga cikin ɓangarori daban-daban na rayuwa. Sai ya ce hunaka ba'dul amakin nu'maru bitta'awuni fiha wa minha ma yali. Waɗannan wurare suna cikin muhimman abubuwa da ya kamata mu taimaki juna ta ɓangarensu. Alhadiyya, kyauta. As-sadaqa, sadaka. Alqarad, rance ko bashi, za mu gani. Asharika, yin kamfani. Almudaraba, yi mana, ana ce yi mana, ga kuɗi kai mana kasuwanci, idan an samu riba mu raba gwargwadon ittifaƙinmu. Almudaraba ana cewa qirat. Alwaqfu, ba da waƙafi yana cikin taimako. Al'umra, ba da umra, mutum ya baka gida ya ce na baka gidan nan iya rayuwarka. Idan ka ce ka ba shi gidan nan iya rayuwarsa wa aqibihi, to shikenan sai ranar da aka rasa zuriyarsa gaba ɗaya da ya sake dawowa gunka. Wannan ma taimako ne. Ma'ana idan mutum ba zai iya sadaka gaba ɗaya ba, ba zai iya kyauta gaba ɗaya ba, to ga wata hanya kuma. Wannan ma taimakon juna ne. Al'ariya, aro, ba dama mutum ya wadatu da komai. Abin mamaki sai ga mutum mawadaci, babban gida, duk manya-manyan abubuwa an kare ma za ka samu, amma wata rana sai su rasa allura. Allura, sai je aro allura a gidan can. Ashe kowa na buƙatar ɗan uwansa. Iblagu hajati man la yastati'u iblaghaha, wani ba zai iya isar da bukatarsa zuwa ga wane ba saboda darajar da Allah ya yi masa, shi ba zai iya zuwa gunsa ba, amma kai za ka iya ka sadar da buƙatar wannan bawan Allah zuwa ga wane, ka yi taimako. Alhadiyya, kyauta. At-ta'rifu bil hadiyya, alhadiyatu lughatan min haditul arusa ila ba'dha hida'an ay zuffat ilayhi. Wato mutum yayi kyauta, ba ma'ana amarya ta tare a gidan mijinta. Amma istilahin malamai, menene kyauta? Hiya tamlikun fil hayati bi ghairi iwadin. Tamlikun, mallaka wa mutum wani abu ba tare da ya baka wani sakamako ba, shine kyauta. Inna lil hadiyati atharan azima fi istijlabil mahabba. Kyauta tana da tasiri mai girma wurin jawo soyayya, wa isbatil mawadda, da kuma tabbatar da ƙauna, wa izhabi dhagha'in, da kuma tafiyar da mugun kulli a zuci, wa ta'lifil qulubi, tana sa zukata su saba. Lidhalika hatha an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala tahadi wa ala qabul hadaya. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar akan kyauta da kuma karɓar kyauta. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tahadu tahabbu, ku yi kyauta sai ku so juna. Wanda ka bashi kyauta, tabbas akwai jin daɗi a zuciyarsa na wane ya yi masa kyauta. Rawahul Bukhari. Inna li hadha al-amr atharan balighan fi ziyarati al-mahabbati wal mawadda wal ulfa bayna an-nas, wa tahadi amrun muraghhabun fihi shar'a wa adatan. Kyauta, wato yin kyaututtuka, al'amari ne abun kwaɗayi a shari'ance da kuma al'adan al'umma. Ana Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqbalu al-hadiyata. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqbalu al-hadiyata wa yuthibu alaiha. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karɓar kyauta kuma yana ba da sakamako, amma shi wato ba a baya bayarwa ya nemi a bayi sakamako. Wala tamnun tastakthir. Rawahu al-Bukhari. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza utiya bi ta'amin sa'ala anhu. Idan aka zo da abinci, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaya, a hadiyatun am sadaqa, kyauta ce ko sadaka? Fa in qila sadaqa, in aka ce kyauta ce, qala li ashabihi, sai ya ce wa abokansa sabansa, kulu wa lam ya'kul. Baya cin sadaka, sai ya ce ku ci, shi ba zai ci ba. Wa in qila hadiyatun daraba bi yadihi fa akala ma'ahum. Idan aka ce kyauta ce, Sai ya kaɗe hannunsa su ci abincin tare. Rahul Bukhari wa Muslim. Wa tuqbalu alhadiyatu min almuslim alaqil arrashid laysa muflisan wala mahjura. Ana karɓar kyauta daga musulmi mai hankali shiryayye, ba wanda aka yi masa taflis ba, ba kuma kangegge ba, wanda aka yi masa hajaru. Wa kadhalika tuqbalu min al-kafiri idza lam yakun fiha shay'un makruh. Ana karɓar kyauta daga kafiri in babu wani abu na cutarwa a ciki, amma in akwai cutarwa to wannan ba za a karɓa ba. Waje fi siratihi alayhi salatu wassalam annahu yaqbalu alhadiyata min ba'd almuluki. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karɓar kyaututtuka daga sashen wasu sarakuna. Wa min amsalihim ahad al-Muqawqis al-khayla li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Muqawqis ya biyo annabi sallallahu alaihi wasallama doki, har ma ana cewa doki lizazun, kowane doki da sunansa. Kuma Muqawqis shine sarkin Kibdawa a Misra. Wa ahda Farwat ibn Amr al-Juzami li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama al-khayl al-musamma al-Luhayf. Wannan sarki ma Farwa ya biyo annabi sallallahu alaihi wasallama doki da ake ce masa al-Luhaif. Wa kadhalika ahada lahu al-khayl al-musamma al-Dharab, kuma ya sake bashi wani doki sunansa al-Dharab. Wa hada Tamimu Dari al-khayl li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama al-musamma al-Ward. Tamimu Dari ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama doki sunansa al-Ward. Wa hada sallallahu alaihi wasallama wa ahadahu sallallahu alaihi wasallama li Umar radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kyautar da wannan doki alwardu ga Umar ibn Khattab. Wa ahada lahu Farwa Ibnu Nafatha aljuzami baghlatan bayda. Har duk dai sunansa ne, ana ce masa Amr ibnu Farwa ibnu Amr, Farwa ibnu Amir, ana ce Farwa ibnu Nufatha. Wannan duka ya zo a cikin sunayensa. Wannan wato bagla bayda, wato alfadari fari ko fara da Farwa ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama, rakiba ha yawma Hunain, ya hauta ranar yaƙin Hunain. Wa zakara al-Bukhari anna malik Aila ahada li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baghlatan bayda. Sarkin Aila ma ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama wato godiya fara. Wa zakara Abu Ubaida anna Amir ibn Malik ahada lahu sallallahu alaihi wasallama farasan faraddahu wa qala inna la naqbalu hadiyata mushrikin. Wannan ya sha bamban da waɗancan, saboda me? Saboda kyautar akwai wata manufa a ciki. Allah taimaki malam da aka kawo kyauta, ko kyauta ce sunan abin ko meye, malam ya ce ba masu, saboda me? Saboda akwai wata manufa a ciki. Saboda haka a iya karɓar kyautar mushriki, kafiri, musulmi, matuƙar sun cika sharuɗa da muka ambata a baya, amma fa in babu wata manufa a cikin kyautar. Na'am. Wa hada lahu sallallahu alaihi wasallama a Farwatu ibn Amr baglatan ismuha Dalul. Ya bashi wata taguwa sunanta Dalul, bagla ku alfadari. Wa hada lahu sahibu Aila al-Aqaba fi al-Urdun al-an baglatan ismuha Shahba. Nan ma ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama alfadari sunansa Shahba. Wa ada lahu al-Muqawqis himaran ismuhu Ufair ko Ya'fu, ana ce masa Ya'fu, ana ce masa Ufair. Wa laqad imtalaka an-nabiy sallallahu alaihi wasallama al-marakib al-kathira kulluha yasta'miluha fi ad-da'wa ila al-islam, wa dhalika min al-khuyul wal-jimal wal-bighal wal-himar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mallaki abubuwan hawa daban-daban. Waɗannan abubuwan hawa da raƙuma da dawaki da jakai da alfadarai duk yana amfani da su ne wurin ɗaukaka kalmar Allah. Wa jama'a Muhammad ibn Ishaq adada khuyulihi alayhi salatu wassalam. Akwai saɓani ga malamai, wasu na kaiwa dawakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da raƙuma sun kai 20, wasu na kaiwa wannan adadin, amma shi wannan sai ya takaita a guda bakwai. Sai ya ce to.
Subhanallah. To, za mu je shafi na gaba, as-sadaqa. Sadaka. As-sadaqatu hiya at-ta'abbudu lillahi bil infaq min al-mal min ghairi ijabin min ash-shar'i. Abinda ake cewa sadaka ita ce mutum ya yi bautar Allah subhanahu wata'ala ta hanyar baiwa wani ɗan uwa wani abu wanda ya halatta a yi kyauta da shi, ko ba tare da cewa tilas ba ne. Wa qad tutlaqu sadaqatu ala zakka alwajiba, akan sanya sunan sadaka a zakka a ce ita ma sadaka ce. Inna sadaqata tu'ti lil faqiri, inna sadaqata tu'ta lil faqiri wal muhtajina li saddi hajatihim. Ana ba da sadaka ga fakiri mabukaci don ya toshe bukatarsa. Wa yaqsidu biha sahibuha wajha Allah ta'ala, kuma mai ba da sadaka yana nufin Allah subhanahu wata'ala ne da sadakarsa. Wa amma hadiyatu fala yushtaradu an tu'ta lil faqir, amma ita kyauta ba sai ga fakiri ba, bal tu'ta lil faqiri wal ghani, ana iya bai fakiri, ana iya bai wa mawadaci. Wa yuqsadu biha at-tawaddud ila al-muhda ilayhi, ana nufin wato soyayya ko ƙauna ga wanda aka ba shi kyauta, wa ikramuhu da girmama shi. Wa kilahuma amalun salihun yusabu alai, da kyauta da sadaka dukkan su ayyuka ne na lada da ake so mutum ya aikata. To ga fa'idoji da ake samu na sadaka, fawaidu sadaka. Inna lissadaqati fawaida kathiratan, sadaka tana da fa'idoji masu yawa. Na ɗaya, inna sadaqata tudfi'u ghadab Allah ta'ala, sadaka tana bushe fushin Allah maɗaukaki. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sadaqata sirri tudfi'u ghadabar rabbi tabaraka wa ta'ala. Lalle sadaka ta ɓoye wacce hannun dama ya bayar, hannun hagu bai san me ya bayar ba, wannan sadaka tana bushe fushin Allah. Na biyu, innaha tamhul khati'a, tana shafe kurakurai. Liqaulihi alayhi salatu wassalam, was-sadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama yudfi'u al-ma'u an-nar. Sadaka tana bushe kurakurai kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Sahihu targhib. Na uku, innaha taqi sahibaha minan nar, sadaka tana kare mai ita daga wuta. Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino. Ad-dukhulu fi dhilli sadaqa yawm al-qiyamah, mutum zai shiga inuwar sadaka ranar tashi alkiyama. Qala Uqbatu ibn Amir, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, kullu imri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda bainan nas. Ranar tashi alkiyama kowane mutum yana ƙarƙashin inuwar sadakarsa sai an gama wato hukunci tsakanin mutane. Hanal waqt. Almuslimuna ala shurutihim illa shartan. Jazakumullahu khair. To alhamdulillah, da yake dai ga takardar a rubuce, kuma muna fata 'yan uwa ɗaliban ilimi mu sake bi, da yardar Allah za mu samu wasu abubuwa da za mu karu da su. Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Malaminmu ya gabatar mana da wannan makala mai tsada, Allah saka mashi da alkhairi. Laihin daɗi karewa. Kasancewai yau Juma'a ne kuma an yi umarnin cewa 12 za a tashi daga nan insha Allah. Ni da na gabatar da takarda ba zan yi dogon ta'aliki ba, illa in ce wannan dai takarda abu ne sananne wanda Allah subhanahu wa ta'ala da kan shi umarni ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Wannan gimshikin wannan takarda kenan. Da haka kenan a dunkule takardar daga farko har zuwa inda malam ya mana muhadara, ni zan dunkule in ɗauki cikin Harfa guda bakwai daga cikin takardar wannan kuma in yi su a dunkule, da yake nan duk malamanmu ne alfuqaha za su je su yi ta tawili da bayyanawa. A dunkule shine zan ce uqudun mana an nasnaini minha bi aqdatin li kauni ma'aniha ma an tatafarraqu fa yajma'aha fi jifs fi ramzi jifs mushannaq. A dunkule a ɓangare na taimakekeniya, ni na tsinci harfa bakwai cikin bayanin da malam ya mana. Na ɗauki harafin ba da sad da mim da shin da nun da ƙaf, sai na buga su na ce jipsun mushannaq, wanda kuma kowane harafi a cikin wannan harfa akwai buƙatar ilimi don babe ne na taimako, amma sai da ilimi da sanin hukuncin shi. A taƙaice shine ikhtisar, ina cewa ya ɗako mana magana kasuwanci sai na ɗauki harafin ba kawai, ya ɗako magana canji sai na ɗauki harafin sad, ya ɗako magana ta sa mutum aiki sai na ɗauki mim babil musaƙa. Sa'in nan na ɗauki ɓangare da ya ce akwai sharika a cikin musulunci sai na ɗauki harfi na shin. Sa'in nan kuma ɓangaren arme da ya magana sai na ɗauki nun annika. A ƙarshe sai na ɗauki harfi na ƙaf alƙard. Wannan shine a dunkule, malamai za su duba kamar yadda ya zo cikin littafi na Kawakibin Durriya na Ibn Duraid, wanda yake a juzu'i na 3 ya kawo wannan bayani, za a iya tantance shi ne jibsin mushannaq. Kenan wannan abu na biyu da zan yi ta'aliki a kan shi, akwai fa'ida wadda ya kawo mana, wadda ya nuna mana malamai fuqaha na ilimi suna da nazariya akan al'amari na cin bashi, wanda kuma a cikin bayanin da ya kawo hadisi wanda yake kyakkyawa, wanda Imam Ahmad ya ruwaito shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wurin biyan bashi yana da bashi akan wani wanda ya zo biyan bashin da ya biya kuma har manzo Allah ya daɗa ma wannan wanda ya biya bashi. To wannan shine akwai buƙatar mu yi nazari mai zurhi wurin hadisin dan ka aje kamar mu masu ƙaramin ilimi mu bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin biyan bashi ya ba wanda ya bashi bashi kari, a fada cikin wani babe wanda yake na musiba na biyu a cikin kashi na biyu na babin riba, wa ita ce arriban nisa. Wannan ina buƙata a shahi na 20 a cikin wannan warka malamai su tsaya su yi nazari, mu almajirai ma mu yi nazari saboda a gane da ganewa wadda take da basira, kan wani ya ɗauka manzon Allah ya ba da ƙari kamar ta shiga cikin babe na riba an nisa, Allah ya kare mu. To wannan shine a taƙaice ta'alikin da nake so in yi, amma wancan haruffa bakwai shine nace malamai za su je su warware da kansu. Nace uqudun mana'a nasnaini min habi aqdatin bi kauni ma'aniha ma an tatafarraqu fa yajma'aha fi ramzi jibs mushannaq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Mustapha Bashir daga Jamhuriyar Nijar tare da Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, waɗanda muka saurare su suka gabatar mana da wannan makala, muna muku addu'a Allah ya muku kyakkyawan sakayya. Mu da muka saurara, Allah ya amfanar da mu da abubuwan da muka ji. To abu ya zo inda za mu karkare, amma kafin nan na kira ga al'umma a saurara, akwai tsari yadda.